السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحانك اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, barkamu da safiyar Litinin 6 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, 23 ga watan Fabrairu meladiya 2026. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, kai mana maganinsa. Halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da sauran fitintinu, Allah ka yaye mana. Idan ba manta ba, jiya mun kwana aya ta 50 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahfi. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ya Rasulullah, ka ambata wa al'umma ka labarin lokacin da muka cewa mala'iku usjudu li Adama, ku yi sujuda ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Fasajadu, duka suka faɗi suka yi sujuda, illa Iblisa, in banda Iblis la'anatullahi alaihi. Allah ce kana min aljinni, shi ya ka kasance cikin aljannu. Fafasaka an amri rabbi, sai ya girman kai daga bin umarnin ubangijinsa. Sai Allah ta'ala ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a, yanzu ku mutane za ku riƙi shaidan, za ku riƙi Iblis shi da zuriyarsa zan masoyanku, majibitanku, min duni, ku bar ni. Yanzu duk da ƙiyayyar da yake nuna maku, wahum lakum adu, bayan su maƙiya ne gare ku. Shine fa ya sanadi ya fito da kakanku Adam, babanku Adam daga cikin aljanna. Sannan kuma shi ya ƙi bin umarnin Allah na yi masa sujuda ta girmamawa, saboda hasada da ƙyashi ya ƙi, kuma aka tsine masa albarka. Yanzu duk da ƙiyayyen nan da yake da shi da ku, kun fi son ku bi aikin shaiɗan, ku bi abin da yake umarninku da shi, ku ƙyale nawa. Allah ya ce a yi, ku ƙi, ku bi abin da shaiɗan ya ce a yi. Allah ya ce a bari, ku ƙi bari, ku bi abin da shaiɗan ya ce a yi. Bi'sa na badala, kaitir da wannan musanya da azzalumai suka yi wa kansu, suka ƙi bin umarnin Allah, suka bi umarnin shaiɗan, to lallai sun yi wa kansu musanya mafi muni. Wannan ita ce aya da makwana, da haka za mu tashi aya ta 51. Allah ta'ala ce ma ashattum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Ma ashhadtuhum, ni ban shaidar da su ba, khalqas samawati wal ard, lokacin da zan halicci sama da ƙasa, ban tattaro waɗanda kuke bautawa ba ni ba su zama shaida ba, sa nan na yi, ban sanar da su ba, ban kira su ba, ban halarto da su ba, ban ba sa manna ba su magani ba lokacin da ni halicci sama da ƙasa. Da annabawan da kuke bautawa, masu bautawa Uzairu, da masu bauta Annabi Isa, da masu bautan mala'iku, da masu bautar shehuna, Shehu Tijjani, Shehu Abdulkadir, Shehu Inyas da sauransu. Ya ce duk waɗannan da kuke kira ba Allah ba kuna bauta musu.
Sanda zan halicci sama da ƙasa ban kira su ba, ban shaida musu ba, ba sa nan na yi. Wala khalqa anfusihim, kai ko halittar kawunan su ma ban sanar da su ba. Dukkan muna ba wanda Allah ya shaida masa sanda za a halicce shi. Uwa sai dai ta ɗauki ciki amma ba ta san me take ɗauke da shi ba. Ba kuma wanda ake shawarta. Allah bai shawartar uba, bai shawartar uwa, bai shawartar hatta jinjirin da ke ciki ya ce ya kake so mu halicce ka, ya kike so ɗanki ya zama, kina son ya zama namiji ko mace, kina son ya zama mai arziki ko talaka, kina son ya zama ɗan Najeriya ko ɗan Amerika, kina son ya zama fari ko dogo ko baki ko gajero, duka ba wanda aka shawarta. Allah bai consulting kowa ba. To don menene za ku je ku bautawa wanda Allah ya halicce shi, sanda ya halicce shi ma bai shawarce shi ba, kumar kuma Allah da ya halicce shi din? Shine ma'anar ma ashattum khalqas samawati wal ardi, ban shaidar da su ba lokacin da zan halitta sammai da ƙasa, wala khalqa anfusihim, kuma ban kafa su shaida ba lokacin zan halicci su kansu kawunan su. Wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, kuma ban kasance mai neman wata mai riƙon masu batar da mutane ba, masu batar da wani, ban kasance ina riƙon su a matsayin mataimakana ba. Don haka ko kun je kun bauta masu, Allah baya da buƙatar su, baya neman taimakon su. Shine yake cewa wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Shi yasa a ɗayan su yake ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi, ku kirayi duk wanda kuke riyawar zai iya taimakon ku wanda ba Allah ba. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi, ba su iya mallakar ko da ƙwarar zarra a cikin sama ko a cikin ƙasa. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma ba su da tarayya a cikin halittar samai da ƙasa. Wa ma lahum min zahir, wa ma lahu minhum min zahir, kuma Allah bai da wanda ya taimake shi wajen halittar samai da ƙasa. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lah, kuma ceto baya amfana a wajen Allah sai wanda Allah ya yarda bai ba shi izini. Da aka tunanin cewa mala'iku za su cece ku ko annabawa ko shehi ko wani, duk bata taso ba. Ba wanda ya isa ya ceto a wajen Allah sai da izininsa. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni, wa ya isa ya shaidu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala sai da izininsa. Shi yasa ya ce hatta mala'iku wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa iya ba da shaidu, ba sa iya ceto sai wanda aka yarda su cece shi. Wannan aya ita ce take tabbatar da wannan magana ta Allah cewa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda, ban kasance ina riƙon abu watan mataimaka ba daga wanda ake watan kuke batawa dalilin su, kun je kuna bauta masu kuna bari na. Sai ce wa yawma yaqulu nadu shuraka'iya.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
Wa yawma yaqulu, a ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce da su waɗanda suka bauta ma wani Allah, sai ce nadu shuraka'iya alladhina za'amtu, ku kirayi waɗannan abokin tarayyar nawa da kuke riyawar cewa suna taimako irin nawa, ko kuma suna da wani amfani da suke maku. Ku kira wani waliyinku, ko ku kira wani shehinku, ko ku kira wani annabin ko mala'ika, duk wanda kuka sa muka yi tarayya a wajen bauta, kuka je kuna bauta masu kuna bari na. Mutum ya durƙusa gaban kabarin mamaci fa ya ce yana neman agaji a wajensa, muna neman taimako a wajenka, muna neman agaji a wajenka, muna neman arziki, muna neman wadata. Wannan ya zama mai kasawa Allah kishiya, domin ba mai arzutawa sai Allah, ba mai wadatawa sai Allah, ba mai talautawa sai Allah, ba mai ba da ‘ya'ya sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. To sai ka ɗauki wannan ibada ka kai ma waninsa, sai ce to waɗannan da ka yi tarayya da ni, ka haɗa ni da su wajen bauta, na duhun ku kiraye mana su, in ji Allah. Alladhina za'amtum, waɗannan da kuke riyawar cewa wai su ne suke taimakon ku, su ne suke matsayina, fada'ahum, sai kuwa su kiraye su, falam yastajibu lahum, kuma ba za su karɓa masu, domin ba sa iya karɓa ko taimakon kansu ba sa iya ballanta su taimaki wani. Ta yaya mutumin zai taimaki ka wanda bai taimaki kansa ba? Yanzu da Allah wanda suke zuwa kun ga a jikin kabarin Shehu Ɗahiru Bauchi Su je suna roƙonsa. Wanda bai iya hana kansa mutuwa ba kuma shi za ku je ku roƙa ya maku me? Yana rayan ma bai maku ba, sai yanzu zai maku? Idan yana da damar ya taimaki kansa mana ya karya mutu. Ah, in yana da allanta, don me ya tsufa? Don me ake tura shi a wheelchair? In dai har yana da ƙarfin da zai yi wa kansa amfani, ballanta kuma ya bar duniya kuma ku je kuna ƙara masa nauyi kuna roƙonsa. Wannan dai yana cikin shirka wanda mutane suke yi, suna ganin cewa kamar wani abun kirki suke yi. Ya ce falam yastajibu lahum, ba sa iya karɓa masu. Innal ladhina tad'una min dunillahi la yastati'una nasra anfusahum. Waɗanda kuke kira wanda ba Allah ba, Allah ce ba su iya taimakon ko kawunan su. La yastati'una nasra anfusahum wala hum minha yunsarun. Kuma su ba za a taimake su ba, su ba su iya taimakon kansu, dai me zaka ci su taimake ka? Allah ta'ala ka tsare mu. Sai ya ce waja'alna bainahum mawbiqa, sai mu sanya tsakanin su halaka, mu sanya ainihin watan abun rusgawa a cikin wata yancin mawbiq, ai alladhi yubqa ila nar, sai mu sanya wuta tsakanin su ji suna fadawa a cikin ta. Sai ya ce me?
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Waɗansu suka ce mawbiq wani rafi ne a cikin jahannama, shi ake kira mawbiq. Don haka mun sanya wannan rafi tsakaninsu da wanda suke bauta, musamman ma wanda ake bauta in salihi ne, shi bai ce a bauta masa ba, kamar masu bauta Annabi Isa, kaga bai ce a bauta masa ba, to sun kuma bauta masa. Yanzu ko sun kira Annabi Isa ba zai ansa masu ba. Haka nan masu bauta Uzairu, don Annabi Isa Allah zai kafa hujja da sai ce masa: a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahin min dunillah? Yanzu kai Isa da na aike ka kai mutane saƙo ka ce a bauta man, ashe kai ne ka ce mutane su bauta maka, kai da mahaifiyarka su banni? Qala subhanak, ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Ai ba abun da yake yiwa ba ne gare ni in faɗi abun da bani da haƙƙi a kansa. Haƙƙin bauta naka ne. In kuntu qultuhu faqad alimta. In har na faɗi wannan magana, Allah ka sani. Saboda me? Ta'alam ma fi nafsi, ka san abun da ke cikin zuciyata, wala alam ma fi nafsi, amma ban san abun da ke cikin zatinka. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na kasance mai iya ba da shaida a lokacin da nake tare da su, na san me suka yi. Falamma tawaffaitani, amma bayan ka karɓi rayuwata ka ɗauke ni, kunta anta raqiba alaihim, ka kasance ne kai ne mai tsaro a kansu, kai ka san me suka yi, amma ni ban ce su bauta man ba. Don haka yanzu falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mawbiqa, sai mu sanya rami, watan kwari, wani kwarin azaba a cikin jahannama, gitta tsakanin su da waɗancan shehunan na, sai su fada a ciki. Shine Allah ta'ala ya ce wara almujrimuna nara, idan masu laifi suka ga wuta, watan suka shiga cikin wutar ko kuma suka ga wutar, fa dhannu annahum muwaqi'uha, suka tabbatar lalle cewa su masu fadawa ne a cikinta, lalle za a jefa su a cikin wannan wuta, walam yajidu anha masrifa, kuma ba za su samu wata makarkata, wata maɓoya ba da za su je su ɓoye ko su karkace inda ba za su shiga wutar ba. Sai ya ce me?
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل. حقيقة من ببغا واتن من ججويا a cikin wannan alqur'ani, watan ga mutane mun jujjuya masu min kulli mathalin, kowane irin misali. The same aya da muka karanto a cikin suratu al-Isra can ya ce walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal. Nan kuma sai ya ce walaqad sarrafna fi hadha al-qur'ani lin-nasi min kulli mathal. Haƙiƙa mun buga misalai daban-daban, mun jujjuya misalai don mu fahimtar da mutane ce Allah shi kaɗai ne abun bauta. An buga misali da Ankabut, da yanda yake gina gidansa, yadda ka san kana bautar gunki ba zai amfane ka ba. Yadda kaga 'yan Ankabut, watan spider, yakan zo ya yi gidansa, gidan ko iska ya hura zai iya cire shi, bai maganin ruwa, bai maganin zafi, bai maganin sanyi ga wannan gidan, kuma shi yana ganin wani gida ne mai kyau ya gina. Ko shara aka zo da kayi haka da tsintsiya sai ta ruge, sai ta rusa masa gidan. To.
To amma shi yana ganin gidansa ne. To misalin shine ku da kuke bautan wani Allah, haka misalin ku yake. Wannan da kuke bauta kamar yadda gizo-gizon can yake da gidansa ne. Kuna ganin kamar za su amfani ku, amma ba su iya maganin komai a gare ku. Kaga wannan misali ne. An buga misali da ƙuda, cewa idan ƙuda da zai je cire wani abu daga cikin jikin abun da kuke bauta ya tafi, ba yadda za a je ya karɓo shi. Yanzu sanda aka aje gawar Sheikh Ɗahiru Bauchi misali, inda a ce ƙuda zai zo ya ɗauki ɗan zufa ko ruwan da ke jikin da aka yi wankan, waye isa ya ƙwato shi ya dawo da shi? Shi kansa ba zai iya ƙwatowa ba. Shi yasa ake cewa ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. Wanda kuke kira ba Allah ba, kuke bauta masa ba Allah ba, ba su iya halitta ko da ƙuda, ko sun taru akan su halitta shi. Wa in yaslubhum dhubabu shay'an, da ƙuda kuma zai cire wani abu a jikinsu ya tafi, la yastanqidhuhu minhu, ba sa iya su kwato abunsu. To wannan duk misalai ne Allah yake bugawa. Yake cewa innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban, ba sa iya halitta ko da ƙuda. Sannan mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil Ankabut ittakhadhat baytan wa inna ahwana albuyut labaytul Ankabut. Da sauran misalai da muka ambata a baya wanda Allah ya jujjuya su a cikin wannan Alqur'ani, min kulli mathalin, na kowane irin misali da za a gane shi kaɗai ya cancanta a bauta mar. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, dan adam ya kasance mai tsananin yawan jadali, wayan jayayya, baya son ya bar abun da yake yi, sai ya ta kawo, in ka yi nan ya yi nan, in ka kawo wannan ya kawo wannan. Cewa dan adam ya cika jayayya. Duk da misalan nan da muka buga, gashi kana ganin fili da fili, ga misalai mun bayar, a gumakan da kuke tafiya ku sassaro su ku zo ku ajiye su, ba sa motsi, ba sa ji, ba sa gani, duk ba ishe ku ba, duk da haka kuna ganin cewa za su cece ku. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadal, dan adam ya cika jidali, in dai kace masa kaza to sai kawo ya kawo uzuri, ya ce wani abun. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kana al-insanu akthara shay'in jadala. Hadisi ya tabbata a cikin littafin Imam Muslim, Imam Bukhari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya je wajen Sayyidina Ali da Nana Fatima domin ya tada su bacci. Ai daraqahu wa Fatimatu bint Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lailatan, manzo Allah ya je ya tayar da su bacci watan daddare, ya kwankwasa ƙofa, faƙala sai ce ala tusalliyan, ba za ku tashi ku yi sallah ba? Ku tashi ku yi ƙiyamun laili mana. Sai ya tafi ya ci gaba da sallar. A'a, ya dawo sun koma bacci, ba su yi sallan ba. Ya sake kwankwasawa, ba ku tashi ku yi sallah ba? Ya tafi ya sake dawowa, ba su yi sallah ba. Shine da ya tashi ya ce musu, kai, ba za ku yi tashi ku yi sallah ba? Fa qultu ya Rasulullah, Sayyidina Ali ce sai na ce ya manzo Allah, inna ma anfusana biyadillahi azza wa jal, ai rayukanmu suna hannun Allah ne. Fa idza sha an yab'athana ba'athana, da ya ga dama ya tayar da mu da ya tashe mu yi sallar. To amma ai annabi ya tashe ku, ko ba haka ba? Yace fansarafa hina qultu zalika, sai manzo Allah ya jiya lokacin da wannan magana, walam yarji ila shay'an, thumma sami'tuhu wa huwa mu'awwilun, sai na je yana cewa wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, kai dan adam akwai jidali. Kaji yanzu na ce masa ya tashi yayi sallah, wai yana cewa da Allah ya ga dama da sun tashi. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Sai ya ce wa ma mana an-nasa
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Wa ma mana nasa, babu abin da ya hana mutane an yi umini su yi imani, idh ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo masu, wa yastaghfiru rabbahum, su nemi gafarar ubangijinsu, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin, face suna jira sai sunnar mutanen farko ta zo masu. Menene sunnar mutanen farko? Shine a halaka su. Don haka idan annabawa suka zo da saƙo wajen mutanensu suka ƙi imani, sai Allah ya aiko a halaka su. To.
Mutanen Annabi alaihi salatu wassalam sai yake ba su labari cewa ba abun da ya hana a halaka su face sunnar mutanen farko suke jira. Idan an ba su lokaci aka yi jinkiri ba su yi imani ba, a halaka su. Aw ya atihumul azabu qubla, ko kuma azaba nau'i daban-daban ta zo masu, ko kuma ya atihumul azabu qubla, ko kuma azaba wadda za su ganta fili da fili ta zo masu, shi suke jira kawai kafin su yi imani. Wa ma nursilul mursalina.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Wa ma nursilul mursalina, ba ma aiko manzanni illa mubashirina, face watance face masu ba da bushara, suna ba da bushara ga da aljanna ga wanda ya imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa munzirina, kuma suna gargaɗi da jan kunne ga wanda ya saba wa dokokin Allah cewa zai shiga wuta. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batili, su kuma kafirai suna jayayya da ƙarya. In an kawo gaskiya su kawo ƙarya, in an kawo gaskiya su kawo ƙarya. Liyudhidu bihil haqqa, domin su ainihin danna gaskiya da wannan ƙarya. Kullum faɗa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin sunna da bid'a. Duk sanda aka ce ga sunna, sai wani bid'a ta su yan bid'a sun zo sun danne ta, sun kawo tasu bid'ar sun saka. Duk abin da ka sani na sunna akwai bid'arsa. Duk wani sunna da ka sani ƙarƙashinta sai an samu bid'a. Ko sallah kana ganin ga yanda Annabi ya ce a yi sallah, babu da mutane suke kirkirwa daban-daban hatta a cikin sallah. A azumi akwai bid'o'i, a zakka akwai bid'o'i, a kowane irin abu na ibada da manzon Allah ya karanta sai an samu ainihin bid'a ƙarƙashin sa. Shine li yudhidu bihil haqqa, suna ƙoƙarin su danne gaskiya da shi wannan ainihin bid'ar ko wannan ƙaryar tasu. Wattakhadhu ayati, sun riƙe ayoyina, wa ma unziru, da abun da ake masu gargaɗi da shi, huzuwan, suna masu izgili da shi, suna ganin kamar ba gaskiya ba, suna ganin kamar abun ba zai tabbata ba. Sai ya ce mai:
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Wa man azlamu, wane ne mafi zalunci? Ma'ana shine la ahada azlam, ba wanda ya kai zalunci, mimman dhukkira bi ayati rabbih, fiye da wanda aka tunatar da shi ayoyin ubangijinsa, fa'arada anha, sai kau da kai da gare ta. Ta yaya Allah ya halicce ka, ya baka rayu, ya baka komai, ya baka kuma a zo a ce ma gashi Allah ya ce kuma ka kau da kai? Akwai zaluncin da ya kai wannan? Yanzu ka ɗauka misali, ka ɗauki driver, kai ne cinsa, kai ne shansa, kai ne komai, kana ba shi albashi, amma kuma ka ce ga abin da zai ce baya yi, bai yi zalunci ba? To mafi girman zalunci shine zaluntar Ubangiji. Kai da ya halicce ka, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutane da aljan sai don su bauta man. To tunda kuwa don bauta aka yi ka, aka baka duk abin da kake nema, Allah ya kawo ka duniya, sai aka ce to ga yadda zaka bauta wa Allah, sai ka kawo da kai. Wannan shine babban zalunci, shine la ahada azlam, babu wanda ya kai zalunci, mimman dhukkira bi ayati rabbi, fiye da wanda aka tunatar da shi, aka yi masa wa'azi game da ayoyin ubangijinsa, fa arada anha, ya kau da kai da gare ta, ya ƙi aiki da ita. Wa nasiya ma qaddamat yadahu, ya manta da abun da hannayen suka aikata na zunubi, yana manta abubuwan da yake aikatawa cewa za su kai shi wuta. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, haƙiƙa mu mun sanya akan zukatansu wani irin danniya, wani irin rufi. Akinna shine gita, mun danne su a cikin zukatan kamar an sa dutse an danne, an yafqahuhu, cewa ba za su iya fahimtar gaskiya ba. Wa fi adhanihim waqran, kuma akwai nauyi a cikin kunnuwansu, ba sa iya jin gaskiya.
Zuciya ba ta fahimtar gaskiya, sannan kunne baya jin gaskiya, idanuwa kuma ba sa jin gaskiya, saboda Allah ya su domin jahannama. Walaqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Haƙiƙa mun halitta da yawa daga cikin mutane da aljannu domin jahannam. In dai kana neman 'yan jahannama, ka je ka kawo waɗannan siffofi. Ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata ma ba sa fahimtar gaskiya da zukatan. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanuwa amma ba sa ganin gaskiya da ita. Sannan walahum adhanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba sa jin gaskiya da kunnuwan. Ulaika kal an'am, waɗannan kamar dabbobi suke, in ji Allah. Balhum adall, kai sun fa bi dabbobi bata. Domin yanzu idan ka ɗauki jaki ka ja shi, in ya je wajen wuta gudu zai, ba zai tsaya ba. In ka ja akuya ka je za ka sa ta wuta, gudu za ta yi, ba za ta tsaya ba. In ka ja kai ko kare ne ka ce za ka sa shi wuta, gudu zai yi. To ya za a yi dabba ya guji wuta, kai kuma kana ƙoƙarin ka faɗa wuta? Domin aikin da kake zai kai ka wuta. Ka gaya man dabbancin da ya kawai. Shi yasa ce balhum adal, sun fi ma dabbobi bata, domin suna ƙoƙarin zuwa wuta wanda dabbobi ma ba za su je ba. Ula'ika kal balhum adal ula'ika hum ghafilun, wadan su ne rabkananu, in ji Allah. Wa in tad'uhum ila al-huda, kuma koda ka kiraye su zuwa ga shari'a ya Rasulullah, falan yahtadu idan abada, ba za su shirye ba har abada, tunda waɗannan shine siffar su. Sai ya ce me?
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Wa rabbukal ghafuru dhur rahama, Ubangijinka shine mai gafara, ai watan al-ghafur, mai yawan gafara, al-ghafar, ba wanda yake yawan gafara kamar Ubangiji. Ka kalli duk laifukan nan da ake masa, in banda gafararsa da yake yi, ai da yanzu an gama da mu. Wa rabbukal ghafur, Ubangijinka mai yawan gafara ne, dhur rahmatin, kuma abocin rahama. Ba don rahamarsa ba da ko iska muna shaka. Kana ganin da suke cire tallafi? Idan Allah ya tashi cire tallafi, ya ce zai cire na iska, ya za a yi? A ce a cire tallafin iska sai ka saya, kuma a ce kowane lita ɗaya na oxygen 5,000, mutane za su mutu. Ta amma kaga Allah mai rahama ne, duk abin da ya san cewa dole ne a yi amfani shi, ana buƙatar, sai hana su. Iska gashi nan mu shaƙa free of charge, ko ba haka ba? Inda waɗannan Tinubunization policy ɗin suke da iska a hannunsu, wallahi Malam Ahmadu zai cire tallafi, ya ce sai an saya. Inda suke da hasken rana da sun sai su cire tallafi. Amma inda Allah ya fi su gwaninta, sai ya sanya iskan yana hannunsa, shi yake sako shi kowa ya shaƙa. Hasken rana kuma 12 hours kai ta amfani da shi, ba ko bill ko ɗaya, ba wani band A ballanta band B, duk ban kowa da kowa, ban kowa ya sha. Da Allah yanzu hasken ranar nan, don Allah in Allah ce ka bill nawa za mu biya? Ko fa kyafta baya yi. Amma ka kalli nefar mu, an jima kaɗan ta ɗauke, ta ɓata ma hita, ta ɓata ma kaza, ta ɓata ma kaza. Amma tun da rana ta fito, ko kyafta ba ta yi, ta ba mu haske, ta ba mu kuma zafin da zai zama amfani ga jikinmu. Allah bai taɓa cewa mu kawo bill ba. A kawo, ko aka taɓa kaiwa bill a cikinmu? 12 hours. To da dare ya shigo kuma, saboda cikin hikimarsa yakan sanya duhu, idan sai sa mutanen ƙauye suka huta. Kaga su da yake sun saba da taurari da wata, ba ruwansu. Yanzu ina gaya mu ƙauye mu sun fi shekara 5 ba wuta. Haka ake ta rayuwa. In ka ga wuta, janareto ne. Kuma ga ku da ministoci, ga ku da wasu, duk an gama. So ba wutar, ba wutar. Local government headquarters kutum, amma ba wuta. In kaga an tada wuta, sai janareto. Kuma da 'yan majalisar mu da wanda suka riƙa makaman kuma ba kunya aje a tada janareto a wa talakawa cewa ga mun shigo gari. Ai bai kamata in ka je ka tada janareto ba, in dai gaskiya ake, tunda mutanen suka zaɓe ka, aka baka wannan kuɗin da kake takama da su, suna cikin duhu, kai ma ka zauna a duhu mana. Ka ce kai ma ba za ka ga haske ba sai talakawa ka sun ga haske. Wannan shine adalci. Amma don a yi kuri sai a je a tada lista kawai, a yi ta ƙona, a sai diesel tun daga Gusau a je da shi, a je a tada janareto ana makuri ga gashi ya shigo.
Su kuma talakawa, don rashin sanin mutunci da sanin ciwon kai, har wani girma ake gani. Ai ya ba mu 500 biyar, sha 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 kawai 500. Wai duk garin nan, hada cewa wai ya ce duk garin nan in suka bi zai ba su 500 biyar. To yanzu 500 biyar, in ka san nawa ake ba shi a wata, nawa ne 500? Nawa ne 500? Allah ta'ala ka tsare mu. So shi ya saka Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma'abocin rahama ne. In ba don rahamarsa ba, da yanzu babu hasken rana, babu ainihin ruwan da muke sha, babu numfashi. Kai tambaya ma yake, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Idan ruwan garin ku suka waye gare sun kafe, babu su, sun zama dried, wa kuke da shi wanda zai kawo muku ruwan kuma banda Allah? Yanzu ka kalli gwamnatin tarayya tun fa lokacin Obasanjo. I can remember vividly, Minister of Water Resources Shagari, wallahi a TV na gan shi yana cewa nan zuwa wata 6 Abuja ba yadda za a samu matsalar ruwa, suna nan suna gyaran Usuma Dam. To gashi nan Usuma mu har yanzu ba Usman din. An cinye kuɗin. Duk gwamnati ta zo a ƙara kuɗi kuma a cinye. Eh, NEPA, ka kalli saboda bala'i irin na Najeriya. Wallahi wanda ke aiki NNPC ke gaya ya ce wai da aka zo lokacin Baba, tafiya aka yi aka samu janareto, aka sa pipe, sai aka samu janareto ake sa mai mai, sai yana ba da hayaki, sai a ce Baba an gyara refinery, ta fara aiki. Ka kalli billions ba da aka ce, trillions ma da aka cire gyaran refineries na Kaduna nan da Port Harcourt, sai a zo a ce mai ya fara aiki, kuma ashe duk ƙarya ake yi. Wai man ma sai a ɗauki mai ɗin a saya, sai a refine mai, sai a je a zuba a tankunan refinery, a ce daga ciki aka fito da shi. Ina za ku kai wannan kuɗi? Ina za a kai? Ba refi ya ce wallahi ba refinery ɗaya da take aiki a ƙasar nan, duk ƙarya ake yi. Baba ya saki kuɗi, ana ce an kusa gyarawa, ai muna nan an fara gyara, ta fara aiki, lita kaza ake. Wanda ya ce wallahi duk ƙarya ne. Wannan da kaji ana cewa ɗauko shi ake a zuba a ce daga refinery ne. Dangote ya zo, Allah ya kawo shi a savior. Ku kalli yadda ake masa munafuci. Ya zo refinery ɗin nan, da farko aka ce wai ba a saya masa da man ƙasar. Ya je ƙasar waje, ƙasar kafa na da crude oil, wai sai ya je wani waje ya sayo, kuma sai aka zo aka ce wai nashi bai da kyau. Ko da aka zo aka na nashin ma ya fi nasu kyau. Yana so a ce talaka sun samu sauƙi, ba sa so. Da masu shigo da janareto duk ba sa so a gyara, da masu ainihin ciwaciwan mai ɗin su 'yan subsidy ɗin nan da ake ba suna cewa ba sa so a gyara. Don haka Dangote zan maƙiyinsu. Shi yasa ka ji ya ɓallo ta, ai taka shi aka sai ya ɓallo ta, ya ce to gashi ka ji dala biliyan kaza, ‘ya'yanka a secondary ka zo ka kashe su kai kaɗai secondary. To wannan secondary guda nawa zai gina a cikin Najeriya? Wannan ita ce Najeriya. So ka kalli wannan abun da ya ba su, wanda yake duk da yake yana daga cikin abubuwa da rayuwa ke tafiya da shi, bai dai zama dole ba, amma ka kalli yadda suka samu dama suke danne mutane a kansa. Shi yasa cikin rahmar Ubangiji, duk abun da ya san ba a rayuwa sai da shi, sai sauƙaƙa mana shi. Abun da kuma ya zama secondary ne, sai aka ce to gashi ku ta cire tallafin. Ya Allah, Allah ka cire musu tallafi, Allah ka cire musu tallafi. Ba ku ci amin ko kuna cikin yancin tallafin ne? A'a, to tun da an cire mun tallafin, mu ma su Allah ya cire nashi, mu gani yadda za su yi. Tun da ya sa shi a hannunku, kuma tun da aka cire, in tambaye ku, ina kuɗin tallafin yake? Ina yake? Bayan an ce da wai tallafi ke hana aikin abin nan, projects na ƙasa, shi ke hana national development. Dukkan mega project an kasa yi saboda tallafi. Aka ce in an cire, waɗansu mutane suke cinyewa, za a cire. Da aka cire, ba mu ga an ci gaba da project ɗin ba. Da aka cire kuma aka dinga ciwo bashi. Ga tallafi an cire, ba mu ga ina ya tafi ba, ga kuma bashin. Kuma ko yanzu za a sake ciwo bashi. Duk shekara za a yi budget sai an ciwo bashi. To ba dole ƙasa ta zama yadda take ba? Allah ta'ala ka shirya da mu, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka shirya shugabannin mutum.
Shine yake cewa watan dhur rahama, Ubangijinka mai yawan gafara ne kuma abocin rahama ne. Saboda me? Law yu'akhidhuhum bima kasabu, da Allah yana kama mutane da abun da suke aikata, la'ajjala lahum al'azab, wallahi da ya gaggauta musu yi musu azaba. Da a ce ana kama mutane da laifin da suka yi, da azaba ta gaggauta a kanmu. Sai ce ballahum mau'idun, ƙyale su kawai, suna da lokacin da aka yi alkawarinsa. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan madakata. Ku je ku gama duk abin da kuke, akwai lokacin da na saka zan kama ku, in ji Allah. Ballahum mau'idan, suna da wani alkawari, lan yajidu min dunihi mau'ila, ba su da wani tawili da za su yi ga wannan lokacin. In ya zo dole a halaka su din, dole azabar ta kama su. Wa tilkal qura.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Wa tilkal qura, waɗancan watan alƙaryu, watan garuruwa da kuma mutanen alƙaryun kenan, kamar Samudawa da Adawa da mutanen Annabi Lot da aka halaka su. Allah ta'ala ce a halakanahu, mun fa halaka su ne lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci. Waja'alna limahalikin mau'ida, kuma mun sanya lokaci ga halaka su din. Duk abin da suka yi sai da lokacin yayi sannan muka halaka su. Ba wanda muka halaka shi a lokacin da bai yi ba. Annabawan sai da suka daɗe suna masu wa'azi. Annabi Nuhu sai da shekara 950 yana wa'azi kafin a halaka mutanen, saboda an ce ga lokacin. Haka nan Samudawa, Annabi Saleh sai da lokacin yayi, haka Adawa, haka mutanen Annabi Lot da sauran mutane. A halaknahum lamma zalamu waja'alna limahalikihim mau'ida, mun sanya lokaci na mun sanya lokacin alƙawarin halaka su kuma sai da yayi. Sai ya ce mai
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Na'am, kun san mun ce Suratul Kahfi tana ɗauke da kissoshi guda huɗu wanda suke da muhimmanci. Kissa ta farko tana son ta karanta da tauhidin Allah tabaraka wa ta'ala, cewa ba wanda ya cancanta a bauta mar da gaskiya sai Allah, kuma idan ka tsare Allah ba Allah zai baka kariya a cikin duk halin da ka shiga. Ita ce kissar Ashabul Kahfi. Kissa ta biyu tana son ta karantar da mawadata masu kuɗi cewar abunda kada kuɗi ya sa, kada dukiyar da Allah ya baka ya sa ka yi alfahari. Shi yasa aka kawo labarin waɗancan abokai guda biyu da suka tashi tare, ɗaya zan mai arziki, ɗaya zama talaka. Mai arziki ya masa alfahari, kuma Allah ya halaka arzikin, don a karantar da mawadata cewa wannan abun baya da kyau. Ka yi alfahari da abun da Allah ya baka, yi ma wani alfahari, ka yi masa gori, baya da kyau. Ƙissa ta uku kuma akan malamai ne, ita ce wadda za a karanta mana a yanzu akan malamai, cewa kada ilimin da kake da shi ya sa ka girman ka dinga jiji da kai, ka dinga jin kamar kafi kowa ilimi. Shine za a ba mu wannan kissa. Kissa ta ƙarshe kuma akan masu mulki ne, ana son a kawo don a nuna musu cewa mulkin da aka baku ɗan kaɗan ne, ga kuma yadda kamata ku yi amfani da mulkin ku idan kun samu. Shine kissan Zulƙarnain. To yanzu ga kissa ta uku. Wannan kissar ta faru a Banu Isra'il. Bayan da Banu Isra'il suka tsallake teku, kogin Nil, suka zo Sina, aka halaka Fir'aun, aka dulmuyar da shi a cikin ruwa, aka tsallakar da su suka zo Sina. Sai suka ce, Allah ta'ala ya ce akwai gari da ake kira Ariha, yana so su je wajen su zauna. Sai aka aika mutane guda 12 su je su bincika yayanin mutanen yake, don in za a yaƙe su a zama shirin da za a yi. Shi ne aka ba mu labari a cikin Suratu Al-Ma'ida. Allah ta'ala ya ce wa Annabi Musa ya ce wa mutanensa, ku je za ku ci nasara a kansu. Da aka ji a gano mutane ne giants, masu ƙarfi ƙarfafa, sai suka da suka ce ma Annabi Musa, wallahi mu ba za mu je ba. In dai ka gaya wa Allah, in dai yana son mu je wani waje, to Masar za mu je. Shi kuma Allah ya ce ba za su je Masar ɗin ba, nan yake so. Suka ce su kuma ba za su je Masar ba. Haka suka yi ta ɗemuwa har shekara 40. To a wannan shekarun aka saukar da Attaura. Attaura littafi ne da yake cike da hukunce-hukunce masu tsauri da yawa.
Saboda Banu Isra'il mutane kangararo, har Allah ta'ala ya sauka masa hukunce-hukunce da ya dace da su. Da Annabi Musa ya zo yana karanta Attaura, ganin yadda yake juya harshe, yadda yake karanta Attaura, sai abun ya burge waɗansu daga cikin Banu Isra'il. Sai suka ce masa, "A'a, ya Rasulallah, wai akwai wanda kai ka ilimi kuwa? Yanda muka kana karatun Attauran nan ka burge mu, akwai wanda ya kai ka ilimi kuwa?" Annabi Musa alaihi salatu wasallam sai ce a'a. Wannan magana Annabi Musa iyakar hakikanin gaskiyarsa kuma haka ɗin ne. In dai ana magana ilimi a wannan lokacin, shi yana tunanin tsakaninsa da mutane. Da haka tun da shi ne annabinsu, shi ne manzonsu, shi ne limaminsu, shi yake karanta da su Attaura, yana magana da Allah, to wa kuma kai shi ilimi? To amma su aka yi kullum ka mai da al'amari zuwa gawa, zuwa ga mai shi, shine Allah. Allah yana son annabi sai ce Allah ne ya fi ilimi, wallahu a'lam. To amma tun da ya wannan magana, shi a tunaninsa cewar ya fi dukkan wanda ke cikinsu ilimi, kuma haka ɗin ne. To sai Allah yake son ya koyar da shi darasi cewa wannan magana da kai na cewa kai ka fi ilimi, ina son in gaya maka ina da wani bawa yana Majama Albaharin, shi ya fi ka ilimi, kuma ka shirya ka je ka nemi ilimi a wajensa. Kaga yana son ya nuna cewar shi neman ilimi ba a girman kai, kuma za a gaya mana ladubba na neman ilimi a cikin nan. So neman ilimi babu wani mataki da za ka kai na ilimi ka ɗauka babu wanda ya kai ka ilimi. Akwai waɗansu na nan a zaure ma sun fi da yawa wanda ake jin su ilimi. Yanzu da yawan malaman Izala da ake suka yi suna a matsayin malamai, ai akwai malaman zauren da sai su karanta su shekara 100 wallahi ba su gama ilimi a wajensu, amma ba ka jin sunansu, saboda shi ɗaukaka daban, ilimi daban. Wani yana nan Allah ya masa ɗaukaka, ana ganin sa babban malami, amma kuma akwai wanda yana nan shi kuma ya fi shi ilimin, shi kuma bai yi suna ba. Yanzu in ka je malaman zaure a Kano da Zaria suna nan, mutum zaka zo da littafi, kai kana karantawa da littafi, shi yana ma gyara da ka. In fiƙihu ne, fiƙihun Malikiya, ka ga tun daga farkon ƙawa'idi, Ahallari, Izziya, Ismawi, Ishmawi, Izziya, Risala, har Askari, har Mudawwana, mutanen da ka suke karatu. Amma tun da su suna nan tsakaninsu da Allah suke, ba sa neman suna, so ba a san su ba. So shi saka wannan kisa tana nuna idan Allah ya baka ilimi, kada ka yi alfahari, kada kuma ka ɗauka cewa ka fi kowa ilimi. Abinda kisa take son karanta da mu kenan game da ilimin da aka ce Annabi Musa ya je ya nemo wajen Hidir. Shi Hidir ya yi zamani da Zulƙarnaini da za a kawo mana kissarsa, kuma an ce ɗan goggonsa ne, sannan kuma wazirinsa ne. Za a kawo mana kissarsa. Akwai wanda suke cewa ya sha ma'ul haya. Ma'ul haya wai shine rayuwa, watan ruwan rayuwa, wanda in ka sha ba za ka mutu ba sai tashin kiyama. Shi yasa ake cewa har yanzu yana da rai. To amma wannan hadisan da suke wannan magana ba hadisai ne masu inganci ba sosai. So ko da yana da rai ko bai da rai dai, Annabi Khidir an kawo mana ainihin kissarsa a cikin wannan sura, Suratul Kahfi. Sai Allah ta'ala ya ce da Annabi Musa, ina da wani bawa yana zaune Majama'al Bahrain, inda tekuna guda biyu suka haɗu, confluence, I mean state kenan, inda su biyu suka haɗu, kamar yadda muke da shi River Niger, River Benue da suka haɗu a Lokoja. To wannan wajen nan wannan bawa na yake, shine Hidir. Ka je wajensa ka nemi ilimi. Annabi Musa ya ce, to ya Ubangiji, ya zan yi in gane in na je wajensa, tunda babu wani alama da zan gane? Sai Annabi Musa ya ce to, Allah ya ce ma Annabi Musa, ka je ka samu kifi babba ƙato wanda za ka iya cinsa kwanuka da yawa, ka je ka soya shi ko ka dafa shi yadda zai zama shine guzurinka, shine abincinka. Ka sa shi a jaka, shine za ka dinga ci duk sanda yunwa ta same ka, ka sauke ka ci. Amma duk sanda ga wannan kifin ya sake zama mai rai, ga shi dai soyayye da fafe kuma an ci wani sashensa amma ya rayu, ya ce to a wannan wajen ka nemi wannan bawa nawa. Annabi Musa ya godiya ga Allah, ya ce to, ya zo ya samo kifi ya dafa, Ya zo ya tarar da ya tara Banu Isra'ila, ce to kufa zan je neman ilimi. Annabi Musa zai je neman ilimi, kuma tafiya ce wadda ban san iyakar, domin ban san inda malamin nawa yake ba. An dai ce ga alamar da zan gane shi, ba zan iya gaya muku wani gari ba ne, a ina ne, kilomita nawa ne, kwana nawa, ban sani ba. Amma zan dinga bin teku har sai na kai inda teku ya haɗu da junansu. An ce a nan in na ga ya rayu shikenan. Shikenan ya shirya zai tafi, sai ɗaya daga cikin ɗalibansa, manya-manyan ɗalibansa, Yusha bin Nun, wanda shi ne ya zama annabi bayan wuciyar Annabi Musa, domin Annabi Harun ya riga Annabi Musa mutuwa. Bayan rasuwar Annabi Musa sai Annabi Yusha bin Nun shi ya jagoranci Banu Isra'il. Sai ce yana son ya raka shi. Ya ce, ya Nabi Allah, ina son in nemi izini in raka ka wannan tafiya saboda in ma hidima, yan wasu abubuwa in ɗan taimaka maka. Ya ce to shikenan, amma ka sani fa tafiya ce fa mai nisa, ba wai tafiya ce da ni na san iyaka inda za ta ƙare ba, ban kuma san kwana nawa za a yi ba, ban kuma san kilomita nawa ba ne. In ka ji za ka iya mu tafi. Ya ce zai iya. Ya ce to shikenan. Haka suka kama hanya, suka yi bankwana Banu Isra'il, suka kama hanya suna tafiya. To shine ake son a bamu kissarsa a nan, labarin ake son a bamu a nan. Shi ya ce wa idh qala Musa, kuma ka ambata lokacin da Annabi Musa ya ce lifatahu, ga yaronsa kina almajirinsa Yusha bin Nun, ya ce masa la abrahu, ba zan gushe ba ina ta tafiya, zan yi ta tafiya, zan yi ta tafiya, hatta abluga majma'al bahrain, har sai na zo, sai na je inda teku guda biyu suka haɗu. Wannan ya fito, wannan ya fito, kogin Urdun da ainihin kogin Pacific. Inda suka haɗu an ce nan ne inda wannan malami nawa yake. In ma har ban cimma wannan waje ba, au amdiya huquba, ko kuma zan yi tafiya zamani lokaci mai yawa, watan zamani mai tsawo, ba zan dawo ba sai na kai inda yake. So in ka ji za ka iya, bismillah. Sai ya ce mai
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Suka kama hanya suna ta tafiya. Idan sun gaji da tafiya, suka gaji, sai zuna su huta. Abincin nan na guzurin kifi kuma su iba su ci, su sha ruwa, a ci gaba da tafiya. Yusha bin Nun yana ɗauke da jakan kifi. To sai suka je daidai majama'al Bahrain, amma tun da ba san sun kawo wajen ba, an gaya wa Annabi Musa cewa sai inda kifi ya rayu nan ne wannan wuri inda malaminsa yake. To yanzu ga sun zauna sun gaji, sun gaji, sai suka zauna. Ashe daidai wajen ne. Da suka zauna suka ci abinci suka ƙoshi, Annabi Musa ya kishin gida sai bacci ya ɗauke shi. Yusha bin Nun yana nan yana ta farke, sai ga kawai jaka na motsi, sai ga kifi ya rayu, sai ga kifin ya ratsa ya fito daga cikin jakar ya fada cikin ruwan, yana ta tafiya. Kuma da yake tafiya ɗin, duk inda ya bi sai ya bar sawunsa, yadda kasan tarakta ta hau kan laka, ruwan bai haɗiya duk inda kifi ya tafi har zuwa ɗayan tsallaken. To shine Allah ta'ala yake cewa falamma balaga majama'a bainihima, lokacin da suka kai inda tekunan nan guda biyu suka haɗu, nasiya hutahuma, sai suka manta kifinsu. Bi ma'ana yanzu shi Yusha bin Nun ya ga kifi ya rayu kuma yana ta tafiya a cikin ruwa, kuma duk inda ya bi da kasan biga, watan kamar la'a, watan kamar wani abu ya bi akan laka ya yi stamping nashi. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai kawai kifin ne ya riƙe hanya ya ta tafiya a cikin teku saraban, yana mai fitar da sawunsa a fili, ga alama nan naucewarsa. To yanzu Annabi Musa sai ya farka. Da ya farka sai ya ce mu tafi. Yanzu me ya kamata? Yusha bin Nun sai ya ce masa kifin nan fa ya rayu, amma sai shaidan ya mantar da shi. Kawai ya ɗauke jaka ya rata ya ba kifi a ciki, suka yi ta tafiya. Ba su tashi tuna ba sai da rana ta dake su, yunwa sun ji yunwa. Shine sai ce to yanzu ka mu tsaya mu ci abinci. Shine falamma jawaza.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا
Jawaza, lokacin da suka wuce wannan magama wa mahaɗa ta teku guda biyu, sun kifi ya rayu ba sani ba, ko kuma ya sani ya manta. Qala li fatahu, sai ya ce wannan yaron nasa, watan ɗalibin nasa Yusha bin Nun, ya ce atina gada, kawo muna abincinmu mu karya. Yanzu kenan da sassafe aka tashi ana tafiya, yanzu ga rana ta yi, kawo mana abinci mu karya. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Haƙiƙa mun haɗu da me? Mun haɗu da wahala mai tsanani a cikin wannan tafiya ta mu. Kai, ashe haka neman ilimi yake da wahala? Da wannan ne malamai suka ce ba yadda za a samu ilimi haka kawai ba wahala, ko dai wahala ta jiki, ko wahala ta ƙwaƙwalwa, ko wahala ta kuɗi, ko wahala ta lokaci. Amma dole sai ka wahala. Eh, dole sai ka wahala, ko dai ka kashe kuɗi, shi ma wahala ne, ko kuma ƙwaƙwalwa ta yi caji, kai ta cramming, kai ta cramming, kana son ka haddace abu ya gagara, ko kuma ka sha wahala wajen hatta kila 'ya'yan talakawa a dinga tafiya daga wuri mai nisa zuwa mai nisa saboda me? Saboda ba kuɗin taxi, shi ma wahala ne. To duka wannan laqad laqina min safarina hadha nasaba ya zama all encompassing akan wahalan da ake sha a neman ilimi. Na biyu, malamai suka ce cikin darasin da za mu koya a cikin wannan aya shine duk sanda kaga kana wahala akan addini, to ka shiga bid'a. Duk tafiyar can da suka yi tun daga farko har zuwa Majma' al-Bahrain ba su wahala ba, amma suna wuce wajen sai kuma suka ji wahala. Kenan yanzu in kana addini, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba yadda Allah ya kallafa ma abin da yake da wahala da kai. Shi za ga salloli guda biyar suna da wahala? Ba su da wahala. In ka wahala, kai ka dora wa kanka. Misali, za ga cewa wani ya ce wai sai ka yi raka a 100 ko 200 ko raka a 1000 ko sai ka karanta qul huwallahu kaza don wata buƙata ta ka. Wannan duka ga ka shiga cikin wahala, ba Allah ne ya saka ka ba, ko ba haka ba? To amma duk abin da Allah ya saka ka bai da wahala. Kaga tun da suka karo tafiyar ba su wahala ba sai da suka wuce inda Allah ya umarce su. Shi yasa in kana so kar ka shiga cikin wahala, to kar ka tsallaka ga bidi'a. Kana tsallaka za ka shiga wahala. Saboda haka duk wanda za ka je a ce maka wai akwai wata addu'a tana da wahala, me wahalanta? A ce sai an yi raka'a kaza mai ainihin surori kaza, sai an karanta sau kaza, duk an shiga bidi'a. Ba inda Annabi alaihi salatu wasallam ya wahal da mu haka. In fact, Annabi cewa yi salatul haja, idan kana da buƙata ka je ka yi sallah, amma ka yi alwala ka yi sallah raka'a guda biyu kacal. Bai ce ga surar ma da za ka karanta ba. In ka ga dama karanta mai tsawo, in ka ga dama karanta gajeruwa, gwargwadon hali. Muqbilan bi qalbika ila Allah, kana mai miƙa zuciyarka zuwa ga Allah, kana sallamewa ka roƙi Allah, ce ba wanda zai haka sai ya samu biyan buƙatarsa. To amma wannan na sunna bai isar mu, sai an ji an tataro ma wani abun. Ka ji wata sallan ma sai ka wuni kana yin ta baka kare ba. Eh, yanzu ka kalli ɗawafi, duk a cikin aikin hajji da umara ɗawafi ɗaya ne. Wanda yake tamattu'i mai hajji da umara, ɗawafi ɗaya ne wajibi na umara, ɗaya wajibi na aikin hajji, ɗawafi ifada, ko ba haka ba? Haka ma idan da mutum zai je umara, in yayi ɗawafi na umara ya gama duk abin da ya ga dama nafila ne, ko ba haka ba? Amma wai sai a zo a cewa mata wai akwai wani ɗawafi 7 times 7 maganin kishiya. To ka san abu, the funny thing is, dalili wata mata ta yi wannan ɗawafin, wallahi sai ta faɗi, a na shida ta faɗi ta suma, aka ɗauke ta aka je asibiti. Da aka ji ana magana, ita ce wai an ba ta laƙani ne, wai 7 times 7 maganin kishiya. Don Allah, Allah ya ce ka yi guda bakwai kacal, sai kuma ka zo ka ce wai kuma babu yankewa. In ka yi ɗawafi zagaye bakwai, kana gama nafilan ka sha ruwan zan, kuma ka zo ka ɗora. Ka yi na biyu, ka yi nafila, ka zo ka ɗora. Ka yi na uku, ka yi nafila, ka zo ka ɗora. Da Allah wannan ba wahal da kai ba? To kaga an shiga bid'a, shi yasa aka wahala. Amma in dai za ka tsaya ga abun da Allah ya ce ka yi na ibada, wallahi bai da wahala. Shine yake cewa laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala ara'aita.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Ƙala, sai shi Yusha bin Nun, bayan da Annabi Musa ya ce masa atina gada'ana, kawo mana abin da za mu ci na safe, watan breakfast namu, laqad laqina min safarina hadha nasaba, hakika mun haɗu da wahala a wannan tafiya tamu. Qala, sai Yusha bin Nun sai ya ce masa ara'aita, ka koga, id awaina ila sakharati, lokacin da muka tattara zuwa ga dutsen nan inda muka kwanta muka huta, fa inni nasitul hut, na manta in gaya maka kifin nan fa na manta ai ya rayu. Wa ma ansanihu illa shaitan, ba abun da ya mantar da ni sai in gaya maka cewa kifin ya rayu face shaitan. Wannan yana nuna ladabi na magana, watan duk abun da yake negative ne baya da kyau ka jingina shi zuwa ga Allah, ko da ko Allah ne asba. Allah ya yi sababin rashin lafiyanka. Kana ji Annabi Ibrahim saboda ladabi ya ce wa idza maridtu, bai ce in Allah ya sa mani rashin lafiya, sai ce idan na yi rashin lafiya, saboda it's negative. To shi ma kaga sai wa ma ansanihu illa shaytanu, ba abun da yasa na manta in gaya maka kifin na yaro face shaytan, an azkura, ya mantar da ni in tuna da shi in gaya maka. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, kifin ne ya ɗauki hanyar sai yana tafiya a cikin teku zabban mamaki. Da kaga san da yake tafiya zabban mamaki, amma na manta in gaya maka. Qala dhalika ma kunna nabghi.
قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا.
Ya ce ƙala, sai Annabi Musa ce zalika ma kunna nabghi, ai wannan abun shi muke nema, inda kifin ya rayu dama abun nema kenan. Ba wai tafiyan dama an ce ga inda za ta ƙare, inda kifi ya rayu, to kuma tunda ya rayu, zalika ma kunna nabghi. Fartadda ala atharihima, sai suka dawo akan ainihin watan sawayensu. Fartadda ala atharihima, sai suka dawo akan sawayensu qasasan, suna ta labari, ai da kaga kaza, kifin nan da ya tashi yayi kaza yayi kaza, suna ta labari. Me ya faru? Fawajada.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
To yanzu ga Annabi Musa da Annabi Hidar, Annabi Musa da yaron suna sun dawo suna tafiya har suka zo daidai inda wannan kifi ya rayu. Da suka zo wajen suka tara har yanzu sawun kifi yana nan akan ruwa yadda yake, yana nan bai kauce ba. Da haka Annabi Musa da yaronsa wato Yusha bin Nun sai suka hau wannan suna bin tekun, domin su annabawa ne. Suka taka suna tabi inda kifin na ya je, bai ƙare ba sai a wani tsibiri a tsakiyar tekun, wani island. Suka yi tabi inda wannan sawun kifin ya ƙare, kifi ya gama aikinsa kenan kuma ya tafiyarsa. Ya zo inda ya gama aikinsa, suka neme suka rasa. Inda sawunsa ya ƙare sai suka tarar da wani mutum a cikin sujuda, gashi lulluɓe da bargonsa a cikin sujuda, yana wa Allah sujuda. Annabi Musa sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Musa ibn Imrana, aminci Allah ya tabbata gare ka ya kai Musa dan Imran. Sai mamaki ya kama Annabi Musa, don daga wannan da suka zo inda wannan kifin ya tsaya, sai ya ce wa shi ɗalibinsa, to yanzu ka ga na kawo makaranta, kai sai ka koma gida. Suka yi ban kwana da shi Yusha bin Nun. Yusha bin Nun ya koma gida, shi kuma ya je wajen malaminsa. Da ya mai wannan sallama ya ansa har ya ambaci sunan, sai ce a'a, ya aka yi kasan sunana? Kaifa arafta ismi? Ya kasan sunana? Sai ce kai kuma ya gaya maka ina nan? Ya ce Allah ne ya ce in zo in biyo kifi, in ya rayu zan zo. Ya ce to ne Allah ne ya gaya man kana zuwa. Kaga manya biyu sun haɗu kenan. Ga Annabi Musa ga Haidar, manyan ƙarafa sun haɗu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ce yake gaya mana yake cewa qala zalika ma kunna nabghi fawajada abdan min ibadina. Yana zuwa sai suka samu wani bawa daga cikin bayinmu yana cikin sujuda. Atainahu rahmatan min inda, mun bashi rahama daga wajenmu. Anan shine malamai suka ce rahama a nan ana nufin annabta, domin duk inda Allah ya magana rahama In dai ta jinginuwa ce zuwa ga manyan mutane kamar annabawa, tana nuna annabta ne. Shi yasa wasu ke cewa Annabi Hidir annabin Allah ne. Wa allamnahu min ladunna ilma, kun mun sanar da shi wani ilimi daga wajenmu. Shi ake ce wasu suke kira ilmin min ladunni. Kuma da wannan ne su 'yan ɗariƙu sai suke cewa wai akwai ilmin min ladunni, wai ilimin da ba a ganin zahiri, yana ɓoye, irin na Annabi Hidir. Kuma za a bayyana mana inda min ladunnin ɗin yake, watan inspiration. Shine suke cewa wai shehannansu suna da ilimin da mu ba mu da shi. Su suna da ilimin baɗini, mu muna da ilimin zahiri. So mu yanzu abin da muke ganin ilimin zahiri ne, amma su a baɗini akwai abin suke gani daban. Shi yasa za gan wai sai ka ga a ce maka shehi wai ya daina sallah. In ka tambaye mai dalili, a ce a'a, ai baka da ilimin min ladunni, baka da ilimi na baɗini. Shi ai shehi ya yi ibada wadda ta kai yana bin Allah bashi, so kada ya ci gaba da ibadar ne Allah ya kasa biya, na haka bali ya ɗan rage masa. Wani kuma a ce shehinsa yana saba wa Allah. Me dalili? Wai saboda rage wa Allah kaya, in ya ɗan yi laifi a rage ladan da za a bashi a kiyama, kada Allah ya kasa, bari ya ɗan rage ta hanyar zunubi. Duk abubuwa za su dinga yi su ce maka wai suna da ilimi ne na me? Na baɗini. Shi yasa 'yan haƙiƙa da kaji ana baga 'yan haƙiƙa, su mutane ne wanda suke wai sai ka kai wani matsani za ka shiga haƙiƙa. Ita haƙiƙa in ka shiga, kowa ma Allah ne, kai kanka ma Allah ne. Akwai wani ana hira da shi, ya ce shekararsa 6 yana zama Allah, amma yana nan sai ya ga ɗansa ya mutu, ya kasa riƙe shi. A'a, ya ga ya yi rashin lafiya, ya kasa warkar da kansa, ce kai Allah tunan ta ƙarya ce. Wai to su a wajen ilimi na baɗi ne, su ‘yan haƙiƙa, kai kake ganin abu kaza saɓo ne, amma su wajensu ba saɓo ba ne. Kai kake ganin abu kaza ba haka ba ne, amma wajensu haka yake. Kai kake ganin haka abu kaza yake, amma shi a wajensu ba haka yake ba. Suna da ilimin haƙiƙa, kai kuma kana da ilimi na zahiri, kai bayyana kake da shi. To wai suka ce ai ga Annabi Hidir an ba shi ilimi na milladunni. Cikin abin da suke cewa wai ai zuma ma ana mata wahayi. Don haka don an ce an yi wa Shehu Tijjani wahayi, abin mamaki ne, tunda Allah ya ce wa auha ila nahali, Allah ya wahayi zuwa ga zuma. To da Allah da zuma da Shehu Tijjani, da Allah ya wahayi zuwa ga zuma, cewa ya ta kawo mana wani abu sabo na addini? Cewa ya mata wahayi ga abin da za ta yi don ta samar da abun sha. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rshun. Ai wahayi zuwa ga ta je ta samu gidajenta, ta giggina gidajenta a cikin duwatsu da itace, kuma ta ci duk abin take so. Thumma kuli min kulli thamarat, ke ci dukkan 'ya'yan itace da kike so. Duk wani itace da ka sani a duniya ba wanda zuma ba ta ci. So don haka kuma kowane itace yana ɗauke da maganin da yake da shi a jiki. So in ta ci wannan itacen, maganin ciwon kai, wannan maganin ciwon ciki, wannan maganin kaza, wannan maganin kaza, sai ta haɗa su waje ɗaya, duk ya shiga cikin cikinta, sai ta fitar da shi a matsayin kashi ko mai zaƙi. Da Allah ya ga dama sai sa kashin zuman sai ya zama mai wari ne, ya ce kuma shine magani, ya za mu yi? Amma ga magani kana sha kuma kana jin daɗi. Banda Allah zai ma wannan. Ya kharju min butuniha sharabun mukhtalifan alwanu, abubuwa na watan abun sha na fitowa daga cikin cikin ita zuman nan, kuma yana da kaloli daban-daban. Kaga ga farar zuma, ga baƙar zuma, ga jar zuma, ga yalon zuma, ga blue zuma, ga green zuma, duk akwai, duk akwai. Duk da ke su a Ta'if, tunda kiwon zuma suke, akwai wanda suke zuwa sai suka ta irin ganyen da za su bata wanda zai sa ta yi wannan abun kawai ya kasance green ne, ko kuma ta yi zuma ya kasance blue ne, ko ta yi zuma ya kasance black ne. So wannan abun da yake fita a bakinta, Allah ya ce fi shifa'un linnas. Da Allah wannan wahayin da aka yi mata, inspiration da aka yi mata, ta je ta samu waɗannan abubuwa, yana daidai da wani ya zo ya ce maka gashi Allah ya aiko shi da wani abu wanda yake ya saba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi? Tunda cewa suka yi fa wai shi Bakari yake ko Muhammadul Bakari, ai wai ya shiga Ka'aba ya shekara 30 yana ibada. Abin tambaya na farko shine, cikin shekara 30 yana sallah? In yana sallah, ina yake fuskanta?
Don a ƙa'idar sallah sai ka fuskanci alƙibla, ko ba haka ba? In dai ba nafila ba, nafila ya halatta a yi ta a cikin Ka'aba, amma duk wata sallan farilla ba yadda za ka yi ta a cikin Ka'aba. Ɗaya kenan. To bayan ya shekara 30, wai yana roƙon Allah ya bashi wani abu da zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi fiye da kowa. Shine yana zaune sai aka saukan mai da wata, wai mala'ika ya kama takarda fara ɗauke da Salatul Fati. Shine asalin Salatul Fati. Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi, ko har zuwa ƙarshe aka saukan mai da shi. To shine wai ya fito da shi sai ya karanta ɗalibinsa Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya ɗauka ya je da shi Morocco. Ya je ya shiga cikin kogo, wai yana ta salatin shi, yana ta yaban manzo Allah, sai annabi ya fito fili da fili ya same shi ce, kai kuma shehi, ya za ka yi mutane rowa wannan salati? Ka tafi ka karantar da mutane wannan salati. Shine ya je yana karantar da mutane Salatul Fati. To a ciki wajen yabon Salatul Fati da falalarsa shine suke cewa ya fi karanta Ƙur'ani sau 6,000. Me ake so a yi? A rusa addini. To tunda ga abin da karanta cikin minti ɗaya fi sa Ƙur'ani sau 6,000, me za ka tsaya wahal da kanka? Wannan shine kawai dasisa ta Yahudu, kuma wallahi Yahudawa ne. Na rantse muku da Allah, Yahudawa ne. Su suka rubuta wannan Jawahirul Ma'ani, su suke rubuce-rubucen duk littafan shi a nan da kake ji ana ta zagin sahabbai da sauransu. Duk wani fitina Yahuda sai sun shiga a ciki. A shahid, Allah ta'ala ya gaya mana a nan, ya ce fawajada abdan min ibadina atina rahmatan min indina. Sun samu wani bawa daga cikin bayanmu, mun ba shi rahama daga wajenmu, allamnahu min ladunna ilma, mun ba shi ilimi daga wajenmu, ilimi in ji Allah. Sai ya ce mai
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمن مما علمت رشدا؟
Qala lahu Musa. To yanzu Musa ya zo wajen malaminsa, gashi kuma za a fara tattaunawa. Me ya kawo ka? Ce Ubangiji ya ce yanzu in nemi ilimi wajenka. Ya ce Ubangiji ya gaya min kana zuwa. Annabi Musa ya ce hal attabi'uka, ko za ka bani izini in bi ka, ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, akan ka karantar da ni na abun da kake da shi na ilimin shari'a? Wannan shine ladabi daga cikin ladubban ilimi. Na farko shine ba za ka zo kawai ka ce malami za ka yi karatu ba, kana neman ka nemi izininsa. Ba kawai ka ɗauko littafi ka ce na zo karatu ba. A'a, yana da lokacin karatun ko bai da shi? That's one. Dole sai ka nemi izini. Da Allah ina neman izini, akramakallahu, idan da hali ina so in zo in sa littafi in yi karatu. Kaga sai ya tambaye ka, okay, to me kake so ka karanta? In yana da lokacin ya gaya maka, okay, daga lokaci kaza zuwa kaje shi kaɗai nake free, in za ka iya za wannan lokacin. To sannan ya gaya maka, ka gaya masa wani littafi za ka saka, don ta ya kasance littafin da kake so ka saka shi bai san shi ba, ko ba haka ba? Amma in littafin ya san shi, ko kuma kila ya da karanta shi, zai iya zuwa ya sake nazari don sanin abin da zai koya maka. Wannan na ga cikin ladabi. Sannan kuma akwai neman shawara. Ta ya kasance ka faɗi littafin da kake so ka yi, sai ce maka to da wani littafi da wani ka yi? Ce ai na yi Ahalari, na yi Ishmawi, na yi Izziya, na yi Risal, na yi kaza. Ce to abin da ya kamata ka sa shine littafi kaza. Ko kuma a'a, shin littafi Fiqhul Hadith kake so ka yi? Wanne ka yi? Na yi Fiqh Sunna, na yi Minhajul Muslim, na yi Riyadus Sali, na yi ainihin Bulugul Maram, na yi kaza. Ce to ka sa littafi kaza, dan ya fi ka sani ilimi, ya fi ka san abin da zai dace da kai. To shine Annabi Musa yake tambayar izini, hal attabi'uka, ko za ka bani izini in bi ka, ala an tu'allimani, akan ka karantar da ni, mimma ullimta rushida, na abun da kake zashi na ilimin shari'a. Sai ya ce me?
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Qala, sai Annabi Hidir ya ce ma Annabi Musa, innaka, haƙiƙa kai, lan tastati'a ma iya sabara, ba za ka iya haƙurin zama tare da ni ba, ba za ka iya ba. To kaga akwai magana a nan kenan. Lan tastati'a ala, wata lan tastati'a ma iya sabara, ba za ka iya juriya ka zauna tare da ni ba. Sai ya ce me?
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا.
Kamar mun ce, me dalilin da ba zan iya zama tare da kai ba? Ya ce wa kaifa tasbiru, ta ya za ka iya haƙuri, ala ma lam tuhit bihi khubra, akan abun da baka da khibra, baka da ilimi a kansa. Za ka ga abubuwa ina yi wanda yake ya saba ma naka, ya saba ma hankali, ya saba ma abun da ka sani. To wannan ba zai sa ka iya juriya da ni ba. Sai ya ce me?
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Ƙala, sai Annabi Musa ya ce ma annabi Hidir, ya ce satajiduni insha Allahu Sabira, in Allah ya yarda za ka same ni mai haƙuri. Ni dai ka bani izini in bi ka, amma za ka same ni mai haƙuri. Duk abin da ka gi zan haƙuri da shi, duk wani wahala zan haƙura. Wala a'si laka amra, kuma ba zan saba umarninka ba. Gaya man da me da me kake so a yi, me ba ka so, me kake so. Shi yasa aka ce idan ka je neman ilimi, daga cikin abin da ya kamata ka fara karantawa daga malaminka shine sanin me yake so, me baya so. Domin duk sanda malaminka da za ka yi karatu a wajensa zai karantar da kai, kai wani abun da ya ɓata masa rai, ba zai sake ya karantar da kai yadda ya kamata ba, kuma ilimin kowa ya baka ma ba zai amfane ka ba. So shi ya saka ka kiyaye duk abun da ka san cewa zai ɓata masa rai, matuƙar ba abun da shari'a ta ce ba, ko kuma abu ne wanda yake son sa, ya ƙoƙari ka yi shi, ba tukar bai saba shari'a ba. Shi yasa sai yake ce masa wala a asila amra, ba zan saba umarninka. Gaya min me dokokinka, da me da me kake so ayi, da me da me baka so ayi. Yana da kyau in ka je wajen malami ka ce, to akramakallah, da Allah tun da za mu yi karatu ina so in san lokutan da zan dinga zuwa, ɗaya kenan. Sannan ina so in san me kake so, me baka so. Ko tsakanin mata da miji, tun da zama ne wanda aka zo a yi shi tare, ai cikin abin da ya kamata a yi tun farko idan aka ɗaura aure tsakanin mata da miji, yana da kyau amarya ko matar ta tambayi mijin, da Allah ina so ka gaya min da me da me kake yake faranta maka, da me ba ka so, don in kiyaye. Shi ma ya tambaye ta, ke kuma yake bata miki rai, me yake ka fi so, me yake, duk da cewa za a saba din don zo mu zauna zo mu saba, amma in aka san irin waɗannan tun da wuri, sai a ɗauki mataki kafin abu ya yi nisa. To shi yasa Annabi Musa ya ce ba zai saba wani ba. To amma menene sharaɗin Annabi Hidir?
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Ƙala, sai ce to ga sharaɗina, fa in ittaba'atani, idan dai za ka bi ni ka nemi ilimi a wajena, sharaɗi guda ɗaya nake da shi, fala tas'alni an shay'in, duk abin da gana ya kar ka tambaye ni. Kaga akwai aiki kenan. Fala tasalni an shay, sharɗi guda ɗaya ma nake da shi, ba wani saura, guda ɗaya ne tak. Fala tasalni an shay'in, kar ka tambaye ni komai kaga na yi, hatta uhditha laka minhu dhikra, sai idan ni ne na gaya maka da kaina. In ni na baka bayani shikenan, amma wai ka tambaye ni ka ce malam me yasa aka yi kaza, malam me yasa ba kaza, malam ayi kaza, kar ka yi wannan. Abun da nake so ka bi ni sau da kafa, kar ka kuskura ka ce za ka tambaye ni abun da duka ga na yi. To me Musa ya ce?
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
To yanzu gashi malami da ɗalibinsu za a fara tafiya on condition. Me condition? Fala tasalni an shay hatta uhditha laka minhu dhikra, kar ka kuskur ka tambaye ni komai har sai in ni na baka labari da kaina. Shikenan suka kama tafiya, ce to tashi mu tafi. Annabi Musa tiryan tiryan yana bin annabi Hidr, aka yi ta tafiya tunda bakin teku ne, sai da suka zo bakin gaba inda suna son tsallaka ɗayan gaba ɗin, ga jirgi ya cika. Mutane nawa suka rage? Biyu. Mutane da ganin su a ce a shigo, suna ganin su dattijai, aka ce shigo, ko sisi babu. Sai suka shiga cikin jirgi, jirgi irin kwale-kwale na katako. Jirgi na tafiya sai da suka yi tsakiyar teku, kawai sai annabi Hidir sai ya sa hannu sai dinga balle katakon jirgin, ya ballo na tsakiya ya jefa shi cikin ruwa, ya ballo. A'a. Yanzu wannan ya kamata a yi shiru.
Kaga yanzu an fara takon saƙa da ɗalibi kenan. Ya za a yi ka ɓalla jirgi? Yanzu kamar misali ka ba mutum lift, kawai dinga ɓalla ma kaya na jefa ma waje. Da Allah ko ku biyu kuka zo aka ba ku lift, sai abokin tafiyar ka ya dinga ɓalla kushin da wani na jefa da su, ba za ka mai magana ba? Taimakon ku fa aka yi. Shine Allah ce fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya, hatta idza rakiba fi safina, har sai da suka hau a cikin watan jirgin ruwa irin kwale-kwale, kharaqaha, kawai sai Annabi Hidir sai balle ta, ya babballa katakon jirgin. Annabi Musa ya kasa haƙuri. Kala, sai ce akharaqtaha, a'a, yanzu za ka balla mutane jirgi, litughriqa ahla, kana son ka nutsar da mutanen da ke ciki ne a ciki? Yanzu in ka balla jirgin ya nutse fa mallam? Laqad ji'ta shay'an imra, kai ka zo da abun mamaki, wani ya za a balla jirgi? Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabara.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟
Qala, sai Annabi Hidar ce alam aqul, ashe ban gaya maka ba, innaka lan tastati'a ma iya sabara, cewa ba za ka iya haƙurin zama da ni ba? Na gaya maka ai. Me condition da muka saka? Fala tasalni an shay. Eh, to kuma gashi yanzu farawa da iya ko ina ba a je ba, ka fara challenging nawa, kai shirin ka mana. Qala la tu'akhidhni bima nasit.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Qala, sai Annabi Musa ya ce wallahi mantuwa ce algawar ta bala, manta na manta, ai ma haƙuri. La tu'akhidhni bima nasit, kar ka kama da laifin mantuwa da na yi, na manta ne. Wala turhiquni min amri usra, kar ka ainihin sanya man wahala, wato kar ka daura man nauyi a cikin al'amari nawa. Wato na manta ne, ai mun yi alkawari da kai ba zan tambaye ka ba. Suka kai bakin gaba, suka fita, suka yi godiya, suka yi sallah. Masu jirgi ma ba su yi magana ba, watakila sun san Haidar. To tunda sun san shi ma ba buƙatar su tambaya me yasa ya balla jirgi, ko kuma da aka balla jirgin kuma ba a ga ya nutse ba ai. Da ya nutse kina sai a ce to yanzu wannan jirgi zai dinga nutsewa da mutane. To sai ya ce mai
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا؟ قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
To yanzu an gama wannan chapter, ya ba da haƙuri. Annabi Musa ɗalibi ya ba da haƙuri ya yi. To bari mu ci gaba mu gani. Fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya, hatta idza laqiya gulaman, har sai da suka haɗu da wani yaro. Sun shigo cikin gari, kawai suka tarar da yara suna wasa. Ga wani yaro kyakkyawa, kawai sai Annabi Hidir sai kira yaron nan. Yana kiransa kawai sai fille masa kai. Anan ma ba magana? Eh, faƙatala. Shi ne ke cewa ta idza laqiya gulaman, har sai da suka haɗu da wani yaro, faqatalahu, sai Annabi Hidir ya kashe shi, ya kashe yaron. Qala, sai Annabi Musa ce a'a, a qatalta nafsan bi ghairi nafsin, ya za ka kashe rai bai ma komai ba? Kaga sharadi kuma ya ki faɗuwa kenan. Kuma da gaske Annabi, saboda me? Ai Annabi ce man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, wa in lam yastati fa bi qalbi. To shi da kalmin ma ya kasa, bai iya hanawa, amma zai bi lisanihi. Ya za ka yi aqatalta nafsan zakiyatan, ya za ka kashe rai tsarkakakke, yaro ƙarami da ko balaga bai yi ba, eh, ballanta a ce wani zunubi ya aikata, bai ma komai ba. Kai ko kisa yaron ne ba a kashe shi, sai dai a ce iyaye su biya diya. To ta yaya za ka kashe shi bi ghairi nafsin, ba tare da ya kashe wani rai ba? Laqad ji'ta shay'an nukura, ka zo da abun kyama, wannan abun kyama ne, ya za ka kashe yaro bai ma komai ba? Qala alam aqul laka.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟
Qala, sai Annabi Hidir ya ce alam aqul laka, ashe ban gaya maka ba? Eh, tun can farko sai na gaya maka cewa innaka lan tastati'a ma iya sabar, hakika kai ba za ka iya haƙurin da juriyar zama tare da ni ba. Kai fa ka zo ka ce kana neman ilimi, kuma na sa ma sharaɗi cewa la tas'alni an shay, Kar ka tambaye ni komai hatta uhditha laka minhu dhikra. Sai idan ni ne na baka labari, to ta me kuma kake ta tambaya na? Ba sai ka yi shiru ka ji ba? To sai Annabi Musa ya ce me?
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Yanzu mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, maimako ya ba da haƙuri, sai ce in sa'altuka an shay'in ba'daha, to shikenan, alagawar ta malam, idan na sake tambayar ka wani abu bayan wannan, fala tusahibni, a rufe makarantar, aman dismissal, a sallami ni makarantar nan, fala tusahibni, a sallame ne daga in dai har na sake tambayar ka wani abu, tunda ka dai na farko, ka na yi na farko, na yi na biyu, na farko na ce mantuwa, na biyu dai ka kaman na kama uzuri, to daga yanzu in sa'altuka an shay'in ba'daha, in na sake tambayar ka wani abu bayan wannan, fala tusahibni, kar ka sake tafiya da ni. Shikenan, makaranta close, a bani dismissal letter, tunda kada balagta min ladunni uzura, hakika ka kai matuƙa wajen bani uzuri. Na yi tambaya farko, na yi na biyu, duk ka haƙura. To yanzu final, ba zan sake tambayar ka ba. Sai me ya faru?
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Shi yasa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yake ce a cikin hadisi, ya ce irhamallahu alaina wa ala Musa, Allah ya rahma ga Annabi Musa da mu kuma. Law labitha ma'a sahibihi, da a ce ya zauna tsawon lokaci da abokin tafiyarsa Hidir, la absara al-ajab, da ya ga abubuwan mamaki. Walakinahu qala in sa'altuka an shay'in ba'da fala tusahibni. Sai dai ya zo ya yanke hanzari, ya ce in ya sake tambaya kar a sake tafiya da shi, kada balagta min ladunni udhra. Shine ce fantalaka. To yanzu ga na ƙarshe za a yi, jami'a za a tafi. Ya ce fantalaka, sai suka tafiya, suka ci gaba da tafiya tsakanin lecturer da ɗalibinsa, hatta idza ataya ahla qaryatin istad'ahama, har sai da suka zo akan watan ga waɗansu ahlu qaryatin, ainihin mutanen wani gari, istad'ama ahlaha, sai suka nemi mutanen garin su taimaka musu da abin da za su ci, suna cikin jin yunwa, gashi dare yayi, ku taimake mu da abinci. Suka ƙi. Fa abu an yudayyifuhuma, suka ƙi su ba su liyafa, suka ƙi su taimaka musu, ruwa ma aka hana su. Da haka Annabi Hidir Musa suka koma wajen gari suka kwanta. Da safiya ta yi za su ratsa garin su wuce, fa wajada fiha jidaran, sai suka samu wata katanga, wall na wani gida, yuridu an yanqadda, gashi yana so ya faɗo, katangan za ta faɗi. Fa aqamahu, sai Annabi Hidar sai ya ce Annabi Musa riƙaman, sai tura katanga sai ta miƙe. Yana miƙar da ita, sai Annabi Musa ce laushi ita lattakhasta alaihi ajr, wallahi da ka ga ka ce sai an biya mu tun a hana mu abinci. Kaga shi dabara yana ganin ba tambaya ba ce, tun bai ce me yasa ka tayar ba ai, amma kuma ya manta cewa kar ya yi magana ba. Shine sai yake son ya dabara ya ɗai Nigerianism, laushi ita lattakhasta alaihi ajra, da ka ga dama sai ka ce a biya mu kuɗin wannan aiki na tada katanga. Kaga ɗaya ba cewa ba tambaya ya ba, bai ce me yasa ka tayar da katanga ba, shi yana gan dabara zai yi. Ashe bai san dabara ba ta ci ba. A nan Najeriya nan baya, Najeriya nan baya ci. Wai laushi ita lattakhasta alaihi ajra, da ka ga dama sai ka ce a biya mu kuɗin aiki. Buɗe baki Hidir qala hadha firaqu baini wa bainik.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Qala, sai ce hadha firaqu baini wa bainik, wannan shine rabuwata da kai. Dama ka'idar nan saka maka, la tasalni an shin hatta uhditha minhu dhikra. Kai na farko kace kuskure, mantuwa. Kai na biyu Ka ce a haƙura, ba za ka sake ba. In kuma an sake, ka sake tambaya ta, mu rabu. Ko ba haka ba? To yanzu gashi ka sake. Me yasa ka ce ina ruwanka da a bani lada? Annabi Musa kenan. Ci qala hadha firaqu baini wa bainik. Wannan shine rabuwa ta tsakanina da kai. Yanzu kam, yanzu chapter close. Makaranta za a rufe. You are hereby dismissed. An ba Annabi Musa dismissal letter, ya bar makaranta. Amma kafin ka tafi, sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabara. Tunda na kore ka daga makaranta, zan gaya maka labari na abun da ka kasa haƙuri da su. Zan baka fassara waɗancan abubuwan da ka kasa haƙuri. Wannan ce kar ka tambaye ni. In ta ila idza tusahibni fala tasalni an shay. Na ce in dai har zaka fa in tabata ni, in har zaka bi ni, to kar ka tambaye ni komai. To gashi kuma kaman tambayoyi har kasawa kanka uzuri, ka ce in kai wannan shi na ƙarshe, kuma gashi kayi. Yanzu tunda na kore ka daga makaranta, zan baka labari na abubuwan can da ka kasa haƙuri a kansu. Sai ya ce masa me?
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر.
Ay na'am.
فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
To tunda kaga ai tambayan farko akan jirgin ruwa ne ko? Hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha, ko ba shi ba ne tambayan farko? Qala akharaqtaha litughriqa ahla laqad ji'ta shay'an imra. Sai ce to amma safinatu, amma wancan jirgin ruwan da kaga na balla shi, fa kanat limasakina, wani jirgi ne na waɗansu miskinai bayin Allah, suna fito da shi a cikin ruwa, da shi suke dogara suna ci da iyalansu, shine taksinsu, da shi suke yi suna samun abin da suka ci. Ya amaluna fil bahr, suna aiki a cikin wannan teku domin samun abinci ciyar da iyalansu. Fa aradtu an aiba, sai na niyya in balla shi. Dalili kuwa, wa kana wara'ahum malikun, inda za su ji akwai wani sarki yana can, ya akhudhu kulla safinatin ghasba, duk ya ga wani jirgi mai kyau kan ƙwace shi da ƙarfi, saboda yana son ya je jihad, ya je yaƙi, yana neman jiragen ruwa. To idan ya ga ɓallan jirgi zai bar musu kayansu. Wannan shine Allah ce balla don kada sarkin can ya karɓe. Kaji dalili. Ya ce kuma da kake cewa litugrik ala, kai ka manta da kai da Banu Isra'il kuka ratso ruwa, me ya ce ku? Allahn da ya kare ku kuka hau kan ruwa kuka ratso shine ba zai kare wannan jirgin ba? To wannan shine dalili yasa ga na balla wannan jirgin, saboda waɗancan bayin Allah kar su je inda sarki yake ƙwace jiragen mutane, ya ƙwace nasu, kuma in ya ƙwace ba su da wata hanyar neman abinci, sun kuma ba abin da za a ci da iyali. Shi yasa Allah ya man ilhami in balla shi, in jirgin ya je wajen da sarki ke karɓe jirage, in ya gan shi ballalle ba zai karɓa, sai ku ci gaba da kayanku. Wannan shi dalili na biyu fa.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
To sai part 2.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Wa ammal gulamu shine part 2 aiko season 2. Ya aka yi to da zancen yaro da aka kashe, da yake ce aqatalta nafsan bi ghairi nafsin, ka zo ka kashe rai bai ma kuma ba rai ya kashe ba, zakiyatan, rai mai tsarkakakke wanda yaro ne ƙarami. Ya ce to bari in gaya maka, wa ammal gulamu, amma ya kashe shi, fa kana abawahu mu'minaini, iyayensa uwa da uba muminai ne na gaskiya, suna da tsoron Allah, suna jin tsoron Allah. To amma shi kaɗai suke da shi, kuma Allah ya jarrabe su da tsananin sonsa. To kuma shi ba mutumin kirki zai zama sanadiyar ya sa su cikin fitina. Fakhashina an yurhiquma tughyana wa kufra, sai muka ji tsoron kada ya san tsananin tausayin su, wannan yaron ba zai ji tausayin su ba. Ka yi tunanin mutanen da suka haifi ɗa guda ɗaya, bayan an daɗe ba a samu ‘ya'ya ba, ɗan nan guda ɗaya shi kaɗai suke da shi. Kaga ba abun da ba za su yi masa ba. So zai sa su a cikin hanyar ɓata, Zai sa su yi kafirci. Shi yasa Allah ya ce in kashe shi don Allah ya musanya zama mafi alkhairi. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Da yawan lokuta za ku kyamaci abu alkhairi ne, da yawan lokuta za ku so a zuba ba alkhairi ba ne. Kaga yanzu sun rasa wancan yaron, suna tsananin son sa amma sun rasa shi, amma wajen Allah alkhairi ne. Don hadisi ya nuna wannan iyayen nasa sai da suka haifi wata ƴa da ta haifi annabawa 12. Dalilin an kashe wannan, Allah ya ba su ƴa guda ɗaya ta haifi annabawa 12 a Banu Isra'il. Da Allah da wannan da wancan wanne ya fi? Da abar musu da zai kafirta su da kuma wanda za su samu ceto ‘ya'yan jikokinsu annabawa 12, wanne ya fi? To shi yasa Allah ya ce ya kashe shi domin a samu a musanya mu zama fi alkhairinsa. Sai ya ce min:
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Sai episode number 3 shine inda aka tada katanga, tunda sun hana su. Hatta idza ataya ala ahli qaryatin istadama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma, ko ba haka ba? Sun hana su abinci, sun hana su abin shi a matsayin baki, suka kwana da yunwa. Da safe kuma sai suka ga katanga gashi za ta faɗi. Fa aqama, sai Annabi Hidir ya miƙar da ita. Qala law shi'ta lattakhasta alaihi ajra, da ka ga dama ka ce a biya ka. To shine ce wannan katanga, bari in baka labari dalilinta. Ita kuma katangar ta gidan waɗansu marayu ne, mahaifinsu mutumin kirki ne. Shi yasa mutumin kirki zai iya ‘ya'yansa ci amfaninsa da yawa da yawa. Yanzu da ake cin, akwai iyayen da ana cin amfaninsu duk da ba su da rai, saboda kirkin da suka yi. Shi yasa ake tana karanta da cewa lalle mutum ya yi ƙoƙari ya aikata aikin alkhairi, ko ba don kansa ba, ko don 'ya'yansa, ko don 'ya'yanka nan da za su zo baya, sai a samu wanda zai taimake su, ce Allah sarki, 'ya'yan bawan Allah nan da ya muna kaza. To shi mutumin kirki yana da dukiya, 'ya'yan nan da yake da su guda biyu, su kaɗai yake da su, kuma bai same su ba sai da tsufa. Tun da ya tashi yana ta alkhairi ga jama'a, yanzu gashi ya tsufa, ga rashin lafiya ta kama shi, ga yara ƙanana. Kuma kun san yadda amana take da wahala a yanzu, yadda amana take da wahala. Sai ga cewa kai, in fa ya bar dukiyar nan ga wani za a iya cinyewa. Sau nawa ake cinye dukiyar marayu a ba su? Cin dukiyar marayu ba komai ba ne tun wancan zamanin, ballantana a yanzu. Don haka dabaran da mutumin nan zai yi, sai ya je shi da kansa ya tona rami ƙarƙashin wannan katangar da ake magana. Ya tona rami, sai dare ya je shi kaɗai, don bai son kowa ya sani, don in wani ya sani bai zama sirri ba. Duk wanda za ka ɗauko ka ce wai ka kawo shi a matsayin sirri, wallahi da wahala a tsira. Kuna ganin ta faru da Saddam Hussein. Eh, sirri ne fa, kawunsa, ko in ce ɗan kawunsa, ɗan uwansa na jini, shi ne ya ba amana, ya ce ga inda zan ɓoye. Amma yana jin an ce America za ta ba da maina $1 million ne ko nawa, kawai je nuna inda Saddam yake. Bayan sun kai shi America, su kashe shi kuma. Ya ci amana, an ci tasa. To dama America amana gare ta? Eh? So amana tana da ƙaranci, tana da ƙaranci. Shi yasa sai wannan mutumin, akwai wani kwamishina da aka yi a Zamfara, wai shi dabaran da zai yi, sai ya samu wani mai sunansa a walda, sai ya mai tanki na ruwa, sai aka dinga jefa kuɗi a ciki. To wannan waldan shi tona asiri, shi yana ganin ba ai duk sirri ya wuce kai kaɗai ba sirri ba ne. Duk sirri ya zama mutum biyu ya tashi daga sirri, sai ‘yan kaɗan, musamman a wannan zamanin namu. In kana da sirri kai abun kai kaɗai, amma in dai har za ka haɗo da wani, to.
To kaɗan ne cikin maybe cikin dubu ka samu ɗaya wanda zai aje wannan sirri. To tunanin haka shi yasa wannan mai kuɗin sai ya zama shi ya aikinsa da kansa, ba wanda ya sani. Sai ya tashi tsakiyar dare ya je yana ta tono, ya ta tonon wajen, ya ta tonon wajen, sai da ya gama tono sai ya ɗauko gold, kuɗi mai yawa, taska mai ɗimbin yawa na kuɗi, sai ya sa a ciki, sai ya mayar da ƙasa ya rufe, ya kuma share shi da katangar yadda ba a ganewa. Sai ce, ya Ubangiji, ga ajiya na baka, ya Allah, wannan kuɗi kada ka bayyana su sai lokacin da yara na suka girma. In sun girma ka bari su gani da kansu, ga takardar da na rubuta cewa kayansu ne na gado. Allah kuma ya tsare masa kayansa. To wannan katangar ce bayan rasuwar mutumin, waɗannan yara suna nan suna ta girma, ba su girma ba takon. Ga Annabi Hidar ya shigo gari, ga katanga za ta faɗi ba wanda ya sani, kuma in ta faɗi kuɗin zai bayyana, yana bayyana mutane za su sace su. Sai Allah ya mai wahayi cewa wannan katanga ka miƙar da ita don ta rufe kuɗin nan da ke ƙarƙashinta. Ya ce to shine dalili, sai ya tayar da ita don ta mayar da ta koma inda take, ruwan kuɗin kurkuru inda kuɗin yake kasance ya rufe. Shi shine yake gaya masa wa ammal jidaru, amma wannan katangar da ka gani, fa kana li ghulamaini yatimaini, ta kasance ta waɗansu yara ne marayu fil Madinati, a cikin wannan gari da suka hana mu abinci. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, ƙarƙashin ita katangar akwai wata taska ta kuɗi na wannan jariran, na waɗannan yaran guda biyu marayu. Wa kana abuhuma salih, babansu ya kasance mutumin kirki ne kuma ya bar wa Allah ajiya. Fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma, sai Ubangijinka yake so har sai sun kai ƙarfin sun girma, wa yastakhrija kanzahuma, sai su zo su fitar da wannan taskar kuɗin da kansu. Rahmatan min rabbik, wannan rahama ce daga wajen Ubangijinka. Sai Annabi Hidar sai ya ce masa, duk waɗannan abubuwan nake gaya maka, wa ma fa'altu an amri, ba na aikata su ba ne ni karan kaina, Ubangiji ne bani yi man ilhami, shi yasa na yi. Kuma zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabara, wannan shine fassara abin da kasa haƙuri a kansa. Shikenan makaranta ta yi close, ya nemi Hadir sama ko ƙasa ya rasa shi, Hidir ya koma inda yake. To kaga wannan shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa rahimallahu Musa, Allah ya rahama ga Musa, da a ce yayi haƙuri da ya ɗauko labari mai yawa. To amma tun da ya ce in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, kaga yanzu ba kuma wata magana. Da ya ci gaba ba da haƙuri da kila a ci gaba, amma dai tun da har ya sa ka'ida cewa in na sake tambaya kar ka sake tafiya da ni, kada balagta min ladunni uzra. Kuma saboda lokaci a nan za mu tsaya insha Allah, gobe za mu tashi aya ta 83, zancen Zulƙarnaini. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskuren mu Allah ta'ala ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ta ce, wace hanya ce mafi sauƙi wajen in ga izo 1 har zuwa izo, ok, wajen ƙyarga ko izo 1 har zuwa izo 60, har da cewa ko karantawa? Idan karantawa kike magana, wannan mai sauƙi ne. Karanta hizib 1 zuwa hizib 60 za ki iya. In Ramadan ɗin kike so ki sauke Ƙur'ani, ya kasance kowane yini za ki iya hizib guda biyu. Da a Suratul Baqara in kika kamo tun daga aya ta farko har zuwa aya ta 142, kin gama hizib biyu, sai ki aje. Kuma a yinin ba a ce wai dole sai lokaci ɗaya ba, kin iya ki fara a farko rabin hizib, kila kin ƙara samun lokaci ki ƙara zauna ki rabin hizib, kila in kina girki ma kin ɗora kafin yadda kuke ƙara wani ɗan rabin ko kwata hizib. Haka za ki ta yi har ki samu hizib guda biyu. In dai za ki iya samun guda biyu a cikin yini awa 24, kafin Ramadan ya ƙare kin sauke Alƙur'ani. Allah ya ba da iko. In kuma hadda ne, to ya danganci kuma ƙwaƙwalwar da Allah ya baki, gwargwadon haddanki, gwargwadon ƙarfin ƙwaƙwalwanki, gwargwadon abin da za ki iya haddacewa. Allah ta'ala ya samu dace. Ta ce, where we go for Tarawih, the Imam recites without tajweed and he gives kasra or fatha harakat to with sukun. Example, Surah Fatiha verse 7, Sirat al-ladhina an'amta alaihim. He will say Sirat al-ladhina an'amtu alaihim.
Also Surah Mutaffifin, verse 26, Khitamuhu Misk, he said, Khitamuhu Misiki, Misiki, and a lot more. Is he not changing the meaning? And should we continue going there to pray at or pray at home because the owner of the masjid pray Isha Asham under 20 minutes? Well, there is nothing that mandates you that you must pray there. Where an imam cannot recite Quran fluently and with tajweed, I don't think it's a good idea to follow him. Because as you mentioned here, there is a change of the meaning of the verse of the Quran. Most of the words have been changed by changing the fatha or kathra or whatever. So please, if you can pray at home, it's better than praying behind such an imam. Or if there is another masjid very close to your home, you can join the other masjid and leave this masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for us. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك إليك.
صلوا على النبي الكريم.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.